Masu sauraro, sai ku ƙara gyara zama tsab domin jin irin yadda aka tsarance tsakanin kasuwar kuma ɗan bindiga da kuma al'ummar ƙauyen Moriki akan cewa za su ba kasuwar kuma ɗan bindigan, wato Bello Turji, kuɗi kimanin naira miliyan 30 a matsayin kuɗin fansan kashe masa shanunsa da jami'an tsaron sojoji da aka girke a wannan yanki suka yi, inda dai kasuwar goma ɗan bindigan ya bayyana ya turo saƙo akan cewa ya zama dole 'yan wannan yanki su ba da kuɗi kimanin naira miliyan 50. Matukar kuma idan kuma ba haka ba, to fa tabbas ya alƙawarin cewa tabbas ya mai da garin ya koma toka. Duk da irin shawarwari da sojojin suka ba 'yan ƙauyen, 'yan ƙauyen sun bayyana kan cewa ba za su taɓa iya kare su daga hukumar Turji ba, gwara su biya wannan kuɗin. Yasa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ta kasance tsakanin al'ummar wannan gari na Moriki da kuma kasuwar kuma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla akan cewa ya haƙuri ya karɓi naira miliyan 30 a matsayin shanukansa da aka kashe masa a wannan yankin. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Sannan kuma masu sauraro, a ƙarshen rahoton dai muna da 'yar tambaya a gare ku: shin masu sauraro, kuna goyon bayan al'ummar ƙauyen Moriki da su ba kasuwar kuma ɗan bindiga Bello Turji kuɗi kimanin naira miliyan 30 a matsayin kuɗin fasan shanukansa, ko kuma a'a, kuna ganin bai kamata su ba da wannan kuɗaɗen ba, gwara su yi amfani da kuɗin domin siyan makamai da za su kare kawunansu? Zare mu so da ku bayyana irin naku shawarwarin a ƙarƙashin wannan rahoto. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, zare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Da ya cikakkun rahotannin. Mazauna ƙauyen Moriki da ke Zamfara a ƙasar ta Najeriya sun shiga tashin hankali tun bayan da aka rahoto cewa jami'an tsaron sojoji da aka girke a ƙauyen sun kashe shanun kasuwar gumin gagararren ɗan bindigan nan, wato Kacalla Bello Turji. An ce sabon kwamandan rundunar sojin da aka girke a ƙauyen Moriki ne ya kashe shanun Bello Turji, lamarin da ya sa ɗan ta'addan ya ce ba zai taɓa lamunta ba, kuma kazalika ba zai taɓa haƙura ba, ya zama dole sai ya ɗauki fansar kashe mai shanukan nasa da aka yi. Fitaccen ɗan jarida Bulama Bukarti shi ya wallafa a shafin sa na X, wato Twitter, cewa an yi ciniki tsakanin Turji da mazauna Moriki kan kuɗin da za su biya matsayar diyar kashe shanun da aka yi, matuƙar suna buƙatar kwanciyar hankali, daga naira miliyan 50 da kasuwar kuma ɗan bandagan, wato Bello Turji Kacalla, ya buƙaci al'ummar wannan ƙauyen na Moriki da su biya. Bulama Bukarti ya rubuto cewa yanzu an cimma matsaya kan mutanen za su biya kuɗi kimanin naira miliyan 30. Sun tsarance ciniki tsakaninsa da kasuwar goma ɗan bandagan akan cewa ya haƙuri za su ba shi kuɗi kimanin naira miliyan 30, yayin da duk wasu gidaje wanda gidan mai aure ne zai ba da kuɗi kimanin naira 10,000, sannan kuma duk wanda ya tabbatar da cewa bai da aure to ya zama masa dole ya ba da 2,000. Haka dai 'yan wannan ƙauyen suka tsara irin yadda za a haɗa wa kasuwar goma ɗan bindigan kuɗi kimanin naira miliyan 30, duk da cewa kwamandan sojojin ƙasar ta Najeriya da suka jagoranci kashe shanukan Turjin ya ba mazauna ƙauyen shawara kada su biya kuɗin, tare da alkawarin ba zai ƙara taɓa shanun Turjin ba, kamar yadda kwamandan sojojin yi wa al'ummar wannan yankin alkawari akan cewa su yi haƙuri kada su sake su biya wannan kuɗin. Sannan shi kuma ya musu alkawarin cewa ba zai ƙara taɓa shanun kasuwar kuma ɗan bindigan, wato Bello Turji ba. To sai dai ina, al'ummar wannan ƙauyen tsoro dai ba zai bar zukatan su ba, yayin da al'ummar ƙauyen 'yan Moriki suka ce can su ba za su taɓa lamunta ba, gwara su ba da wannan miliyan 30 ɗin, domin ma idan suka ce ba za su biya ba, sun riga da sun san halin Turjin, kuma kazalika sun riga da sun san me zai aikata, kuma idan ya kawo in ya zo ya tashi aikata musu wannan mummunar aika-aikan, ba fa lallai ba ne a kai musu ɗauki. Yasa dai al'umma suka gwammace dai gwara su biya wannan kuɗaɗe naira miliyan 30, tunda Turjin ya amince a bashi miliyan 30, gwara dai su biya wannan kuɗin su huta daga farmake-farmake da zai kawo musu, domin su san cewa in ya tashi kai musu farmaki zai iya shafe garin baki ɗaya, kamar yadda Turjin ya alkawarin cewa matuƙar idan ba bashi kuɗin, ba biya kuɗin fasan shanukansa ba, to fa tabbas dan wannan gari sai dai fa su yi ƙaura su bar wannan gari, domin tabbas sai ya mai da wannan garin ya zama tarihi. Mazauna ƙauyen na tsoron cewa Bello Turji zai iya saukar da kubarsa a kansu idan har suka ƙi biyan kuɗin ba tare da wani ya cece su daga zaluncin nashi ba. A halin yanzu an ce kimanin 'yan siyasar ƙauyen mutum 15 ne da wasu masu faɗa a ji ke hannun kasuwar goma ɗan bindigar, wato Bello Turji, bayan da ya garkuwa da su a yankin na Moriki. Duk da zaman sojoji a wajen bai sa kasuwar goma ɗan bindigan ya ɗaga wa 'yan ƙauyen ƙafa ba, kuma kazalika bai sa Turjin ya ji tsoron yin awon gaba da mutanen ba.
A halin da ake ciki da akwai mutane mutum 15 a hannunsa. Gashi kuma ya ce yana buƙatar a bashi naira miliyan 50, 'yan ƙauye kuma sun ce za su bada miliyan 30. A halin da ake ciki dai ya amince zai karɓa miliyan 30. Shi kuma kwamandan sojojin ya ba 'yan ƙauyen shawara da kada su sake su ba da wannan kuɗin, kuma tare da musu alƙawarin akan cewa ba zai ƙara taɓa shanukan Turjin ba. Sai da su kuma 'yan ƙauyen a halin da ake ciki dai sun ce gwara su biya kuɗin. Shin masu sauraro, a naku tunanin da kuma irin naku shawarwarin, kuna ganin ya dace 'yan ƙauyen Moriki da su ba kasuwar goma ɗan bindigar naira miliyan 30, ko kuma a'a kuna ganin bai dace da su bashi wannan kuɗin ba, gwara su ajiye kuɗin domin nayi, ko kuma a'a kuna ganin gwara kawai ku dai kawai dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuma irin shawarwarin da kuke ganin ya dace? Domin dai daga nan zuwa ranar Laraba shine ranar da kasuwar goma ɗan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, ya ayyana a matsayin ranar ƙarshe. Matuƙar idan ba su kawo wannan kuɗin ba, to fa tabbas za su iya fuskantar gagarumin matsala daga wajensa. Haka kuma zalika dai gwamnan jihar Katsina, wato Dikko Raɗa, ya dai bayyana kan cewa tabbas matsalan tsaro a jihar ta Katsina da kuma arewacin ƙasar ta Najeriya akwai waɗanda suke taimaka al'umma a ciki. Gwamnan ya bayyana cewa wasu daga cikin shugabannin al'umma na taimakawa wajen matsalar rashin tsaro da ake fama da ita. Gwamnan Raɗa ya bayyana haka ne a garin Daura a wani taron tattaunawa da al'umma kan abubuwan da suke so gwamnati ta yi a kasafin kuɗin shekara ta 2025. Gwamnan ya bayyana cewa a shirye gwamnatinsa take domin tallafa al'umma su kare kansu daga 'yan bindiga, kamar yadda gidan jaridar The Guardian suka tabbatar da rahoton. Gwamna da ɗaya ko kakan yadda shugabannin al'umma suke haɗa kai da 'yan bindiga domin kai hari ga jama'a saboda abin duniya. Ya ce akwai wakilin mai unguwa da ya karɓi kuɗi kimanin naira 700,000 daga hannun 'yan bindiga, ya ba su damar shiga yankin sa suka kashe kusan mutane 30 a cikin wannan gari a matsayinsa na wakilin mai unguwa, amma ya karɓi kuɗi naira 700,000 daga hannun 'yan bindiga, kuma ya sa lewa 'yan bindigan suka shigo garin tare da basu bayanan sirri, suka aikata mummunan ta'asa. Ya ce akwai mata da aka kama, akwai malamin makarantar da ke zama mai basu bayanai. Kusan kowane ɓangare na al'umma na da hannu a wannan matsalar. Gwamna da ɗaya kuma bayyana cewa gwamnatinsa ta kafa rundunar tsaro ta KSWC tare da basu kayan aiki domin yaƙi da matsalar rashin tsaro a cikin jihar ta Katsina. Da dai gwamnan ya bayyana kan cewa tabbas al'umma su tayi su fara kare kawunan su kafin nan gwamnati ta kawo musu ɗauki. Ya ce cewa matuƙar idan al'umma suka fara tayi tsaye, su ma suka fara gogayya da 'yan bindigan, kuma kazalika suka fara yin fito na fito da kasurkuman 'yan bindigan, to fa tabbas 'yan bindigan za su fara tsoron al'umma, domin fa 'yan bindigan ma ai sun fi mutanen gari tsoron mutuwa. Amma gwamnan ya bayyana kan cewa irin yadda sai ga mutum ƙato ya ci ya ƙoshi, amma sai ga mutum wani ramamme wai da sunan ɗan bindiga ya zo ya tasa ƙeyas a gaba, ko kuma ya zana da matarsa, ko kuma ya ƙona gidansa, ko kuma ya kashe shi. Gwamnan da ya ba al'umma shawara su ci gaba da cire su dinga nuna jajircewa da kuma nuna rashin tsoro a daidai lokacin da 'yan bindiga suke kawo musu hari. Ya ce matuƙar idan suka jure yin hakan, to fa tabbas za a iya samun gagarumin sauƙi a gefen irin yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Haka kuma zalika dai tsohon mataimakin shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar, yana dai ci gaba da suka irin yadda gwamnatin Tinubu ke ci gaba da tafiyar da mulkin a ƙasar ta Najeriya, inda dai Atikun yake tir da Allah wadai da irin yadda Tinubu ke nuna halin kin kula da irin yadda matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma halin yunwa da kuma halin kunci da ke ci gaba da ƙara addaba ƙasar ta Najeriya. Inda dai Atikun ya ƙara yin adawa da sabon ƙara kuɗin haraji da gwamnatin Tinubu ta ƙara yi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce ƙarin harajin VAT da ake shirin yi a ƙasar nan zai zama wata wuta da za ta cinye rayuwar al'ummar Najeriya baki ɗaya. Atiku ya ce shugaba Bola Tinubu tare da masu bayi shawara sun yanke shawarar ƙara harajin VAT daga 7.5 zuwa 10% duk da sanin cewa NNPCL ya ƙara kuɗin man fetur a ƙasar. Ɗan takarar shugabancin ƙasar ta Najeriya a jam'iyyar PDP na shekara ta 2023, a cikin saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter, wato X, a ranar Lahadi, ya ce matakin ya bayyana wani sabon tsari na azabtar da 'yan ƙasa. A cewarsa, ƙara harajin zai ruruta matsalar tsadar rayuwa a cikin ƙasar da kuma ƙara taɓarɓarewar ci gaban tattalin arzikin Najeriya da tuni ya samu matsala. Atiku ya ikirarin cewa Tinubu da muƙarrabansa sun koma amfani da dabarar su ta jefa talaka a cikin mawuyacin hali, yayin da a hannu ɗaya suke almubazzaranci da dukiyar ƙasar. A cewar jagora na PDP, Tinubu bai damu da halin da talakan ƙasar ke ciki ba, sai dai ya fi damuwa da mallakar jiragen sama da gyaran manyan gidaje domin amfaninsa da kuma iyalansa. Ƙara haraji ya jawo kamfanoni da 'yan kasuwa da dama rugujewa, wanda ya jawo rasa ayyukan mutane da kuma ƙarin Wahalhalu ga talakawan ƙasar ta Najeriya. Masana'antar ƙere-ƙere ta kasance cikin mawuyacin hali tun hawan Tinubu. Haka zalika, tun da gwamnati mai ci ta waiwayi harkar noma, komai a ɓangaren ya taɓarɓare. Atiku ya ba Tinubu shawarar cewa su karkatar da tsare-tsarensu kan abubuwan da za su kawo sauƙi ga 'yan ƙasar da kuma gyara tattalin arzikin maimakon da abin da zai jawo taɓarɓarewar ƙasar. Tun da fari dai Atikun dai yana ci gaba ne da tofa albarkacin bakinsa da kuma irin yadda Tinubu ke ci gaba da gudanar da mulkin ƙasar, inda dai Atikun yake tar da Allah wadai da irin yadda Tinubu da kuma makarrabansa da kuma 'yan jam'iyyar APC ke ci gaba da ƙara neman ganin sun sa ƙasan ya ƙara taɓarɓarewa ta kowane fanni, fannin tsaro da kuma fannin taɓarɓarewar tattalin arziki. Atiku Abubakar dai yana ci gaba da tar da Allah wadai tare kuma da ba Bola Ahmed Tinubu shawara akan cewa ya dubi talakan ƙasar ta Najeriya da idon rahama, ya daina duba sayan jirage da kuma gyare-gyaren gidaje domin amfaninsa da amfanin iyalansa.